محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 8 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ahzab, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 33 ne ko? Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan fa inna Allah inma yuridu Allah liyuzhiba ankum rijsa ahli albayti wa yutahhirakum tatheera. Anan za mu tashi insha Allah. Na'am, wa man yaqnut minkunna lillahi, ci gaba, fara daga nan kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين، نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya jero wasu ladubbai da kuma faɗakarwa da yi wa matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to kuma sai rufe bayanin da abubuwa kamar haka. Na farko dai ya ce su ba daidai suke da sauran mata ba, kamar yadda jiya muka yi bayani, musamman idan suka ji tsoron Allah to suna da bambanci tsakaninsu da sauran mata. Sannan ya yi magana akan fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun, kada ku rinka gwalangwasan zance, shine tarqiqul kalami idza khatabna rijal. Ku daina karya murya, siranta murya yayin da kuke yin magana da maza. Shi yasa Allah ya ce fayatma alladhi fi qalbihi maradun.
Shi yasa Allah ya ce fayatma alladhi fi qalbihi maradun, wanda yake a zuciyarsa akwai rashin lafiya, dagal kenan, dagalun shine maradun. Wa qulna qawlan ma'rufa, Allah ya ce ku rinka faɗan zance sananne mai kyau, shine hasanan jamilan, zance mai kyau, ma'arufan fil khairi, wanda an san shi wajen alheri. Abinda ake nufi, kada mata idan za su rinka magana da maza su rinka fitina a cikin maganganunsu, kuma su rinka yin abin da za su tada sha'awa. Yace ku zauna a cikin gidajenku, wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula, ku daina yin tabarruji kamar yadda wato 'yan jahiliya ta farko suke yi. Malaman tafsiri suka ce kamar yadda ake nufin wato ku tabbata, ana nufin ku lazimci, ku tabbata ku lazimci. Ilzamna buyutakunna fala takhrujna li ghairi hajatin, kar ku fita sai da buƙata ta shari'a. Daga cikin buƙata ta shari'a da aka ba da mata mace ta fita, tana iya fita zuwa masallaci, kamar yadda manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kar ku hana mata bayan Allah niyyar in sun ce za su je masallaci. Amma wal yakhrujna wa hunna tafilat, idan mata za su fita masallaci sallah su fita tafilat, ba su da ado. Ba a so mace idan za ta je a masallaci ko za ta je wurin tafsiri ko wajen karatu ta caɓa kwalliya da ado. Idan ta yi haka bata kyauta ba, kuma malamin islamiyya ya kamata ya mata tsawa, lallai ba haka ba ne. Manzo Allah ce wa buyutuhunna khairun lahunna, mata fa gidajensu shine yafi alheri a gare su. Abinda muka tsaya jiya kenan, mata su lazimci gidajensu shi yafi alkhairi. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah ya ce innal mar'ata aura, ita fa mace al'aura ce, mace al'aura ce. Fa idza kharajat istashrafaha shaytan, idan ta zo fita shaytan ne yake kara mata kwalliya ya kara mata ado. Hadisin Imamu at-Tirmidhi. Ba dan komai ba saboda ya jefa masu kallanta cikin fitina a na saban Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya ce wa aqrabu ma takunu wato bi rawhati rabbiha wa hiya fi qa'ri baitiha. Lalle mace abin da tafi yafi kusanci ta kasance da ubangijinta tana cikin gidanta. Shi yasa manzo Allah ya ce hatta sallah din, salatul mar'ati fi makhda'iha afdalu min salatiha fi baitiha. A wurin buyanta, a lungu a cikin gidanta, a ɗakinta, ta yi sallah a cikin lungu a ɓoye a ɗakinta, shi ya fi mata alkhairi a cikin ta yi akan tsakar gidanta. A gidanta ɗin ma ta shiga ɗaki, a ɗakin ma ta shiga lungu ta yi. Wa salatuha fi baitiha afdalu min salatiha fi hujratiha. Shi ma sallar ta ware wani wuri a gidanta ta yi sallar shi yafi akan ta yi a cikin ɗakinta. Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyati ula, hani ne aka yi. Wa aqimna salata, ya ce su tsayar da sallah, wa atina zakata, kuma su mayar da su bayar da zakka. To sai ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Ya ku iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana so ne ya cire muku wato kazanta, shine ar-rijis, dukkan wani datti, dukkan wani kazanta Allah yana so ya raba ku da shi. Wa yutahhirakum tatahira, kuma Allah ya tsarkake ku tsarkakewa. An ambaci matan Annabi da Ahlul Baiti, suna cikin iyalan gidansa, kamar yadda Shi'a su kuma suke kore matan Annabi cewa ba sa cikin iyalan gidansa, wanda wannan kuskure ne, tafsiri ne na bid'a, kuma tunani ne na bid'a. Amma shari'a sunna ta tabbatar da matan Annabi suna cikin iyalan gidansa, duk da ba su kaɗai ba ne iyalan gidan nasa. Riwaya ta zo daga Aisha take cewa manzon Allah ya fito wata rana yana wato ya daura wani zani a jikinsa baki, sai ga Alhassan, jikansa Alhassan ɗan gidan Aliyu, sai ya shigar da shi cikin wannan mayafi. Sai ga Al-Hussein shi ma ya bullo yaro, sai Annabi ya shigar da shi wannan mayafi. Sai ga Nana Fadima, ita ma ta fito, Sai manzon Allah ita ma ya shigar da ita. Kun ga ga yarsa, ga jikokinsa. Yarsa Fatima, Hassan da Husaini ƴaƴan na Fatima ne, ya shigar da su. Sai annabi ya karanta wannan aya, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Allah yana nufin ya tafiyar muku da arrijis, a ƙazanta, zunubi, datti, sabo, ya ku iyalan gida, wa yutahhirakum tathira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Wannan yana nuna waɗannan iyalan gidan annabi ne su ma matansa. Wannan aya ta kira matansa, to sunna kuma ta shigar da me? Da ƴaƴansa da kuma jikokinsa, duka suna cikin ƴaƴan, wato iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A riwayar Yazid bin Hibban ya ce, na tashi da ni da Hussein ibn Sabra da Umar ibn Muslim, mun je wajen Zaid bin Arqam. Yayin da muka zauna wajensa, sai shi Hussein sai ya ce da Zaidu, a laqad laqita ya Zaidu khairan kasira, haƙiƙa ka samu alheri mai tarin yawa. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi, ai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi, ɗaya kenan. Ra'aita rasulullah, ya kai Zaidu, sami'ta rasulullah, ya kai Zaidu, sami'ta hadisahu, ya kai Zaidu, wa ghazauta ma'ahu, ya kai Zaidu, kai yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai Zaidu bin Arqam, sallaita khalfahu, har kayi sallah a bayan manzon Allah, ya kai Zaidu ibn Arqam. Kai lalle Zaidu bin Arqam, laqad laqita khairan kaseera, ka haɗu da alheri mai tarin yawa. Don Allah ko zaka ba mu hadisi cikin hadisan da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Hadisna ya Zaidu ma sami'ta min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zaidu ya ce, yabna akhi, ya kai dan uwana, wallahi laqad kabirat sinni wa qaduma ahadi wa nasitu ba'd alladhi kuntu aw'a min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kai wallahi bawan Allah, shekaruna sun yawa kuma na daɗe tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, na manta kum bihi, wato fama haddathukum faqbaluhu minni. Duk abin da na baku hadisin na gaya muku yanzu ku saurare shi kawai. Wa ma haddathukum faqbaluhu faqbalu wa ma la fala tukallifunihi. Abinda ban iya gaya muku ba kar ku tsananta mini sai na kawo muku. Yace wata ran manzon Allah ya tashi a cikin mu yana yin huduba a wani wuri, ya miƙe yana mana huduba. Ana ce da wannan gurin Khumman, tsakanin Makka ne da Madina. Wa hamidallahi wa asna alaihi, annabi ya gode wa Allah ya kuma yabe shi, yayi wa'azi, ya tsoratar da mutane, ya fadakar. Yace amma bado ala ayyuhan nas, annabi ya ce ya ku mutane, wannan ita ce huɗuba annabi alaihi salatu wassalam. Yace innama ana basharun yushiku an ya'tini rasulu rabbi fa ujib. Ni fa mutum ne. Ina wanda suke cewa annabi ba mutum ba ne? Manzo Allah mutum ne, amma ya fi kowane mutum daraja. Amma mutum mutum ne mai cikakkiyar halitta da kamala, mai girma da ɗaukaka, mai matsayi da babu ɗan adam da ya kai shi, alaihi salatu wassalam. Amma in ka ce manzo Allah ba mutum ba ne, to aljani ne? To ai a wani layi zaka sa shi? Babu wata halitta da ta kai ɗan adam. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Da haka manzo Allah mutum ne, amma ba mutum irin mutane ba, mai daraja, mai ɗaukaka. Da haka inna ya ce inna ma ana basharun, ni fa mutum ne, ɗan aiken Ubangiji na yana zuwa mini, saura kiris na amsa masa, mutuwa kenan. Yace wa ana tarikun fikum sakalaini, na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu. Awwaluhuma kitabullah ta'ala, na bar muku littafin Allah shine alqur'ani. Yanzu aka karanta mana alqur'ani. Fihi alhuda wan nur, annabi ya ce a cikin alqur'ani akwai shiriya, a cikin alqur'ani akwai haske. Al'umma ku ɗauki alqur'ani, akwai shiriya a ciki, ku riƙe alqur'ani, akwai haske. Duk wanda ya riƙe alqur'ani zai samu haske.
Duk wanda ya riko da Alƙur'ani zai samu albarka, zai samu ɗaukaka. Fihi alhuda wan nur. Wa khudhu bi kitabillahi wastamsiku bihi. Annabi ya ce ku yi riko da littafin Allah gamgam. Ya kwadaitar akan ai riko da Alƙur'ani. Riko da Alƙur'ani haddace Alƙur'ani. Riko da Alƙur'ani sauraron fassarar Alƙur'ani. Riko da Alƙur'ani aiki da Alƙur'ani. Riko da Alƙur'ani karanta Alƙur'ani a matsayin ibada, duk yana cikin abin da Annabi ya ce ku yi riko da shi. Wastamsiku bihi. Sannan ya ce wa ahlu baiti, ku kula man da iyalan gidana, ku riƙe iyalan gidana. Udhakkirukumullah fi ahli baiti. Annabi ya ce ina tunatar da ku Allah akan iyalan gidana. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina fa tunatar da ku Allah akan iyalan gidana. Sau uku Annabi ya faɗa. Husainu ya ce, wai su waye ahlu baitin Nabi ya Zaidu? Tunda Zaidu ne yake ba da hadisin. Ya ce su waye iyalan gidan nan na Annabi da manzon Allah ya ce ai ta kulawa da su? Ya ce alaysa nisa'uhu min ahli baitihi, matansa kan ba suna cikin iyalan gidansa ba? Zaidu mai riwayar hadisi ya ce na'am, matan Annabi ma iyalan gidansa ne. Yaya ma za a yi a ce wane yaya iyalinka a ce babu matansa a ciki? Ai matan mutum su ne farkon wanda za a ce iyalansa. Da haka matan Annabi suna cikin iyalansa. Kai ma nan yanzu idan ka taho, malam ya ka baro iyalai, ana nufin me? Ya ka baro matanka. Amma abun mamaki, saboda zalunci irin na Shi'a da suka zo sai suka kori matan Annabi fata-fata, suka ce ba sa cikin iyalan Annabi, saboda su haramta musu falala ta shiga cikin gidan iyalan Annabi. Babu hankali da zai ɗauki wannan. Ya ce to matan Annabi suna cikin iyalansa, nisa'uhu min ahli baitihi. Ya ce akwai ahlu baitinsa kuma da Allah ya haramta musu sadaka, wanda ba za su ci sadaka ba. Ya daɗa ƙarin haske. Ya ce su waye? Alu Aliyu, iyalan gidan Aliyu duka iyalan Annabi ne. Alu Aqilu, iyalan Aqilu gaba ɗaya ɗan uwan Aliyu ahlul baiti ne. Alu Ja'far, wannan duk gidansu ɗaya, ubansu ɗaya da Aliyu da Aqilu da Ja'far. Da haka duk gaba ɗaya wannan zuri'ar iyalan gidan Annabi ne. Alu Abbas, iyalan Abbas, su ma duk iyalan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Kullu ha'ula'i haruma alaihim sadaqa, duka waɗannan Allah ya haramta musu sadaka ya Zaidu? Zaidu ya ce ƙwarai kuwa, waɗannan gaba ɗaya malam haram ne su ci sadaka a rayuwarsu. Duk waɗannan iyalan Aliyu, iyalan Ja'far, iyalan Aqilu, iyalan Abbas da shi kansa Annabi baya cin sadaka. Wata rana ɗaya daga cikin jikokinsa Hassan da Usaini ya tsinci dibino, yaro haka ya tsinci dibino a ƙasa, sai ya ɗauki dibino. Ya ɗauki dibino sai ya sa a baki yana ci. Annabi ya sa ɗan yatsansa ya ƙwaƙwalo dabinon ya zubar da shi, ya ƙwaƙwale dabinon ya zubar. Ya ce kar ka zo ka ci dabinon sadaka, don iyalan gidan Annabi ba sa cin sadaka. Da haka Annabi ya fi ƙarfin ya ci sadaka, shi ba a tara mai fi sabilillahi ya ci, kuma shi ba a zuwa a ce ga sadaka. Allah ya girmama shi, ba shi kaɗai ba da waɗannan iyalan gidan gaba ki ɗaya. Amma Annabi yana cin kyauta. Da haka duk abin da kaga an kawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan kyauta ce ba sadaka ba. Na'am, sahabbai suna saita ranar girkin Nana Aisha su kawo kyauta gidan Annabi, suna yin wannan, yana kuma ci. Sahabbai suna gayyata manzon Allah ya je gidansu ya ci abinci, wannan kyauta ne ba sadaka ba. Yace sadaka awsakhun nas, sadaka ai kazantar mutane ne, a cikin kuɗi ne Annabi ya fassara shi da ƙazanta. Za a tattaro saura ne fa, ba riyal kuɗin ba ne, tattare-tattare ne, saura ne za a ɗauka a bayar. Ya ce ya za a yi Muhammadu da iyalan Muhammadu su ci wannan? Da haka baya cin sadaka, ya fi ƙarfin ya ci sadaka. To shine sai ce wa thumma alladhi la yushakku fihi man tadabbara alquran anna nisa annabi sallallahu alaihi wasallam dakhilatun fi qawlihi. Sannan abin da babu shakka akai, inji Ibnu Kasir, lalle matan manzon Allah suna cikin inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti yutahhirakum tatahira. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna. Na'am.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ya yi baiwa wa matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa ku tuna fa irin abin da ake karantawa a cikin gidajenku na ayoyin Allah da sunnar Annabi, ita ce hikima. Ku yi aiki da abin da ake saukarwa a cikin gidajenku, wazkurna wa'malna kenan. Ku yi aiki da abin da Allah yake saukarwa a cikin gidajenku na ayoyin Allah, sunna, hadisai kenan. Imamu Qatada da shi da wasunsa cikin malamai suka ce abin da Allah yake nufi, wazkur hadhihi ni'ma allati khussistunna biha, khussistunna biha. Ya ku matan Annabi, ku tuna wannan ni'ima da aka keɓance ku da ita min bainin nas, cewa Allah yana saukar da wahayi fa a gidanku matan Annabi. Wahayin nan a cikin gidajenku yake sauka. Nana Aisha bintu Siddiq, As-Siddiqa bintu Siddiq, ita tafi cancantan ta tuna wannan ni'ima ta yi wa Allah godiya, kuma ita tafi kowa dacewa da wannan aya, saboda ya zo a riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah bai taɓa saukar masa da wahayi yana kan shimfiɗar wata mace a cikin matansa ba irin na Aisha, kamar yadda ya faɗa, kamar yadda kuma malamai suka yi bayani. Allah ya saukar da wahayi ga Annabi yana cikin mayafin Nana Aisha. Yanzu wannan matar baiwar Allah da Allah ya mata wannan matsayi da girma da ɗaukaka, wani marar rabo ya zo ya zage ta, marar rabo, wani wanda bayi da albarka, wani wanda ba a ci sa'ar haihuwa ba, ya buɗe baki ya zagi matar Annabi. Irin Aisha mace mai matsayi, irin Aisha mace mai daraja, irin Aisha mace mai ɗaukaka. Lalle haɗarin ya kai wanda zai iya gatsali ya buɗe bakinsa ɗan wannan zamani ya la'anci matar Annabi ko ya zage ta. Kai, Allah ya kawo mu lokaci, dole Allah ya jarabe mu da fitintunu da bala'ai. A ce matan Annabi ba su tsira ba a cikin mu, matan manzon Allah ba ta da alfarmar da za a ɗaga mata ƙafa. Akwai wanda yake shakkar Annabi bai auri Aisha ba? Akwai shi. Yanzu Aisha ba ta da matsayi da darajar da ya kamata a kau da kai a kanta ko ta yi wani abu a matsayinsa na matar Annabi. To yanzu ko mace babanka ne ya aure ta, ai ka ɗan ɗaga mata ƙafa, ballantana wanda Annabi da kansa ya aure ta. Kuma aka tambaye shi a duniya wa ka fi so, ya ce Aisha. Duk duniya wa ka fi so, ya ce Aisha. Aka ce a cikin maza fa, ya ce babanta Abubakar. Hadisin Abdullahi dan Amru, hadisin Bukhari. A kula fa da kyau. Malamai suka ce Nana Aisha cikin falalarta, Imamu Zahabi ma ya faɗa a cikin siyar, manzo Allah bai taɓa auren wata yarinya budurwa ba siwa ha in ba ita ba. Bata taɓa auren wani ba a duniya, Annabi ne mijinta na farko. Yace ya cancanta fanasaba an tukhassasa Bi hadhihi almartaba, ta cancanta a ware ta, a keɓance ta da wannan martaba. Wa an tufarrada bi hadhihi almartabati aliyya, kuma a ɗayyantar da ita ya zama ita kaɗai ce take da wannan martaba maɗaukakiya. Allah ya girmama matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da haka wannan aya, in Allah ya ce inna Allah kana latifan khabira a ƙarshe, lalle Allah mai tausasawa ne mai kuma ba da labari, bi lutfihi bi kulli bi kunna, da tausasa wanda ya muku ne ya ku matan Annabi kuka kai wannan matsayi, kuka kai wannan ɗaukaka, Allah ya sa kuka zamanto cikin Ahlul Baiti, kuma Allah ya ba ku wannan dama. Imam Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa ya ce wazkurna ni'matallahi alaikunna, ya ku matan Annabi ku tuna ni'imar Allah akan ku, bi an ja'ala kunna fi buyutin tutla fiha ayatullahi wal hikma, Allah ya sanya ku a cikin gidajen da ake karanta ayoyin Allah da sunna. Fashkurna Allah ala dalika wahmadnahu, ku gode wa Allah, ku yi shukura, ku gode masa, lalle Allah latifan khabira, za lutfin bi kunna, mai tausasawa ne da ku kuma mai sauƙaƙa muku ne, saboda ya sanya ku cikin gidajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, khairul buyuti, mafi alheri a cikin gidaje na duniya gaba ɗaya. Wannan falala ce ba ƙaramar falala ba Allah ya ba wa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma Allah a cikin waɗannan ayoyi da Allah rama zai karanta mana yanzu zai yi mana bayani dangane da wato taujihat, fadakarwa da aka yi wa muminai maza da muminai mata, musulmai maza da musulmai mata. Duk abin da Allah ya ambata maza to sai ya ambaci mata su ma, dan a nuna mana innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Mu je Allah rama.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Haka yake. Dalilin saukan wannan aya mai tsawo shine kamar yadda Imam Ahmad Allah ya masa rahama da Imam Nasa'i Allah ya masa rahama da wasunsu cikin malaman hadisi suka ruwaito daga Ummu Salama, mata Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Wata ran ta zo ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malana la nuzkaru fil Qur'an kama yuzkaru rijal. Ya manzon Allah, me yasa mu mata kan ba a kiran mu ne, ba a yawan ambatan mu alqur'ani kamar yadda ake ambatan maza? Abinda take nufi, me yasa an fi kiran maza a Qur'ani ba a kiran mata a Qur'ani kamar yadda ake kiran maza? Wannan tambaya ne aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ta ce kurin wata rana ba aune, wallahi sai kawai na jiyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga sauti a mumbari yana huduba. Ta ce a lokacin ina taje gashin kaina ran juma'a ne, Ta ce na naɗa gashin nan, na daina taje kaina, na fita wajen gefen ɗaki na kusa da masallaci, na kasa kunne, na jiyo Annabi akan mambari. Kawai sai na ji yana: "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ku saurara. Allah ya saukar da wata aya, ya jero maza, ya jero mata, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati," har zuwa ƙarshe. Ta ce, a yau ga mu ma mata Allah ya ambace mu. A wata riwaya ta Imamu Tirmidhi daga Ummu Umara al-Ansariya, mutumiyar Madina ce. Ita ma dai abin da ya faru kenan. Ita ta zo gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulallah, ni ina ganin kawai komi ma gaba ɗaya akan maza kawai ake, mu mata kawai ‘yan rakiya ne. Ma'ura kullu shay'in illa lirrijal, kawai maza ake yi da su, ba a yi da mata. Ta ce, wa ma'ura an nisa'a yuzkarna bi shay, ni ba na ganin ana ambatan mata da wani abu a cikin Qur'ani. Kawai sai Allah ya saukar da innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati. A wata riwayar ta Ibn Jarir daga Imam Qatada, mata ne suka yi taro, suka yi gungu, suka je gurin matan Annabi, suka shiga ɗakunansu, suka shiga gidajensu, suka ce, mun zo mu kawo matsala, mu muna da wata damuwa ne da take damu mu. Mata Annabi suka ce, me ya faru? Suka ce, ku matan Annabi an yi ta kiran ku a Alƙur'ani, ku matan Annabi Allah ya ambace ku, ya nisa Annabi, ya nisa Annabi, ya nisa Annabi. Amma mu sauran mata gama gari wanda ba matan Annabi ba, mu me muka yi da ba za a ambace mu ba? Mun yi laifi ne? Kawai sai Allah ya saukar da innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har zuwa ƙarshe. Waɗannan su ne asbabun nuzul, sababban ko dalilin da Allah ya saukar da waɗannan ko wannan doguwar aya. Allah ya fara da lalle musulmi maza da musulmi mata. Na biyu, muminai maza da muminai mata. A nan gurin malamai tafsiri suka ce, me yasa aka ce musulmai kuma sai aka ce muminai? Suka ce wannan dalili ne ala in annal imana ghairul islam, imani daban, musulunci daban. An gane? Musulmi ba shine mumini ba. Mumini wani babban mataki ne, sai ka zama musulmi sai ka zama mumini. In ka nuna sosai imani yayi ƙarfi, to shine sai ka haura daraja ta imani. Suka ce wa huwa akhassu minhu, shi yasa Allah ya ce qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Larabawa suka ce mu mun yi imani. Allah ya ce a'a. Ko mutanen ƙauye kai suka ce mun yi imani. Allah ya ce a'a, ku ce dai mun miƙa wuya, mu musulmi ne. A'a, ashe zai iya yiwa wani musulmi ne amma ba mumini ba ne, matakinsa bai kai ya zama mai imani ba ƙarfin. Kuma ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya yi bayani akan mazinaci, ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci ba zai yi zina ba a lokacin da yake zina yana da imani, babu. A riwaya aka ce duk wanda ya zo zai yi zina, a lokacin da zai yi zina sai an zare mai imani, bai da imani. To amma da aka zare mar imani, cire imanin nan baya mai da shi fa kafiri bi ijma'il muslimin. Hadisin ba yana nufin cewa Duk wanda ya yi zina ya zama kafiri ba saboda an cire mai imani. Eh, an cire masa imani, amma yana matsayin musulmi mai sabo. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Salbul imani din la yalzamu kufruhu bi ijma'il muslimin, baya nuna cewa kafiri ne. Haka barawo, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo, duk lokacin da barawo ya zo yin sata, yana fara ɗaukan wani abu, an zare imanin nan, bai da imani. Dan mumini baya sata, haka kuma mumini baya zina, ba aikin mumini ba ne. Kamar yadda manzon Allah ya ce mumini baya ƙarya. Komai mumini ya iya ɗabi'antuwa da ɗabi'u da yawa, ya ce illal kadhib wal khiyana, banda ƙarya. Ƙarya, mai imani ya rinka ƙarya, mumini ba halinsa ba ne. Khiyana, cin amana, shi ma ba halin mumini ba ne. Yaudara, zamba cikin aminci, shi ma ba halin mumini ba ne. Da ka ku gane cewa musulunci matakin farko imani, mataki na gaba. To da muminai da musulmai maza da musulmai mata, a iya samun musulmai a cikin mata, musulmai a cikin maza, muminai cikin mata, muminai cikin maza. Sai walqanitina walqanitati. Alqanitin masu da'a. In an ce alqunut a larabci, ana nufin wato at-ta'a fi sukun, da'a. Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi, cikin suratul Zumar. Wa lahu man fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun, cikin suratul Rum. Ya Maryam muqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in, cikin Ali Imran. Wa qumu lillahi qanitin, cikin suratul Baqara. Duk waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna magana akan maganan alqunut, ana nufin yi wa Allah da'a. Don haka shi musulunci, bayan mutum ya yi musulunci, to akwai wata martaba da zai kai gare shi na gaba, shine imani. To bayan ya yi imani kuma akwai wata martaba da zai kai gare shi bayan ya yi imani, shine tsabar da'a wa Allah, shine alqunut. Ku lura da abun, matakala ne. In ka ta hau ta ɗaya, ka hau ta biyu, in ka hau ta biyu, ka hau ta uku. Matakalan farko ka zama musulmi, matakala na biyu ka zama mumini, matakala na uku ka zama ƙaniti. To a cikin waɗannan duka akwai maza, akwai mata, akwai maza, akwai mata, akwai maza, akwai mata. Wasadiqina wasadiqat, masu gaskiya cikin maza da masu gaskiya cikin me? Cikin mata. Akwai masu gaskiya, wannan wani mataki ne kenan shi ma. Matakala ta gaba shine me? Yin gaskiya. In ka ga mutum yana da gaskiya, to insha Allah yana da imani. Tunda daman an ce mumini baya ƙarya, bai zai zo yana ƙarya ba. To mutum ya zama Siddiq, mai gaskiya a cikin mu'amalolinsa, to wannan wato khaslatun ne mahmuda. Suka ce inna sidqa khaslatun mahmuda, wato gaskiya wata ɗabi'a ce a basso. Shi yasa wasu daga cikin sahabbai, malam, Allah ya taimake su, suka ce alhamdulillah, suna yi wa Allah godiya, ba su taɓa yin ƙarya ba ko a jahiliya ko a cikin musulunci. Kamar Sayyidina Usman ya ce wallahi, Usman bin Affan ya ce wallahi ban taɓa ƙarya ba ko a lokacin jahiliya, ballantana cikin musulunci. Ya ce don me zan yi ƙarya? Ka ji fa, haka Imamu Zahabi ya faɗa cikin siyar da ya zo yana tarihin Usman bin Affan. Kai yanzu malam, kai ka isa ɗan wannan zamanin ka buɗe baki ka rantse ka ce baka taɓa ƙarya ba? Al'amura sun canja. To daga nan ne ya kamata ku gane imanin mu fa da sahabbai fa ba ɗaya ba ne. Zamanin mu da zamanin sahabbai ba ɗaya ba ne. To amma mutumin da yake wannan zamani da bai isa ya buɗe baki ya ce baya ƙarya ba, Wannan mutumin shine zai buɗe baki ya zagi sahabin Annabi. Ya buɗe baki, waɗannan mutane na farko wanda su aka kawo wa shari'a suka yi aiki a fassare, wani ya buɗe baki ya zagi sahabi, ya la'ance shi, ya ce ɗan wuta ne. Ɗan wannan zamani. Shi yasa wallahi malam, babu abu mai daɗi irin mutum ya zama Ahlus sunna. Wayayye, ka yi karatu, ka gane, ana maka sharhi kana fahimta, abun yana zama a cikin zuciyarka. Ba za ka zama jahili ba, ba za ka zama ruɗaɗɗe ba. Ba yanda za a yi wani ya zo ya ɗora ka kan ɓata irin wannan ka yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani, malamai ma sun yi bayani, suka ce ita gaskiya alamatun ne alal imani. Duk wanda kaga yana da gaskiya, to alamar yana da imani. Duk wanda kuma kaga yana ƙarya, alkaziba amaratun alal nifaqi, mai yawan ƙarya, to wannan alama ce ta munafurci. In kaga mutum yana yawan ƙarya, to ka nemo munafurci ka liƙa masa. Manzo Allah ya ce ayatul munafiqi salas, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina khan. Idan ya zo magana sai ya rinka ƙarya, munafiki in ya zo magana sai ya yi ƙarya. Idan an bashi alƙawari sai ya ci alƙawarin, ya saba alƙawari. In an bashi amana ya cinye ta. Mayaudari ne, maciyin amana ne. Malamai suka ce wa man sadaka naja, duk wanda yake gaskiya a mu'amalarsa ya tsira. Ka rubuta ka ajiye, wallahi in za su wulla ka sama ka dawo, in dai kana da gaskiya kai ne da nasara. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya kun da kai imani, ku ji tsoron Allah, ku rinka faɗan zance na daidai, ku daina ƙarya, kar ku faɗi ƙarya. Alaikum bisidqi, annabi ya ce ku yi riko da gaskiya fa, fa inna sidqa yahdi ila albirr, gaskiya ita take shiryarwa zuwa ga nagarta da da'a. Wa innal birra yahdi ila aljanna, nagarta ita tana shiryar da mutum zuwa ga gidan aljanna. Wa iyyakum wal kadhib, annabi ya ce ku daina ƙarya, ku nisanci ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, ƙarya tana shiryarwa zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, kuma ita fajirci tana kai mutum ne zuwa ga wuta. Wala yazalu rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum bai zai gushe ba yana yin gaskiya, yana kirdadan gaskiya, yana kwatanta gaskiya a rayuwarsa, sai Allah ya ce mala'iku ku rubuta shi ya zama siddiqi. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba, mutum bai zai gushe ba yana ƙarya da mu'amala da ƙarya a cikin rayuwarsa, hatta yuktaba inda Allah kadhaba, sai har an rubuta shi a wajen Allah a cewa ne maƙaryaci ne. Jama'a, hadisai suna da yawa akan magana dangane da gaskiya. Allah ya ce was-sabirina was-sabirat, masu haƙuri cikin maza da masu haƙuri cikin mata. Wannan sajiyatul isbat kenan, al-athbat. Wannan wani hali ne mai kyau na waɗanda suke tabbatattun mutane. As-sabru alal masa'ib, masu haƙuri akan masifa, masu haƙuri akan talauci, masu haƙuri akan ciwo, masu haƙuri akan rashi, masu haƙuri akan sun nema ba su samu ba, masu juriya da ƙuncin rayuwa da damuwa, sun yadda su yi haƙuri tunda Allah ya ba su imani, ya ba su babban kyauta. Yin haƙuri, mutum yana rayuwa akan haƙuri, kar ku ɗauka ta ɗabi'a ce wanda ake samun ta a bola. Babba ne yake iya haƙuri, yake jurewa. Wani ba zai haƙuri ba sai ya yi sata, wani ba zai haƙuri ba sai ya yi zina, wani ba zai haƙuri ba sai ya yi ƙarya, wani ba zai yi haƙuri ba da abin da Allah ya hore masa sai ya yi sha'awan kayan wani. Amma masu imani, masu juriya, su ne waɗanda haƙurinsu yakan sa su danne, su jure, su haƙura da abin da Allah ya ba su, suna jira aljanna. Allah ya ce masu haƙuri sun san cewa abin da Allah ya ƙaddara musu Ka'inun la mahala. Idan sun yi haƙuri, za ku ga sun tabbata akan imani. Kuma shi haƙuri ana son sa bugun farko. Abu bala'in farko yana samun ka, kawai ka ce na yi haƙuri, na jure. Ana zabga maka mari, wani da bai kai ba, ka duba ka ga bai kai ba, za ka rama, sai wani ce ai haƙuri da Allah, sai ka ce ba komai, na haƙura, ka juya ka tafi. Wannan shine haƙuri. Amma ka ɗaga hannu za ka rama, wallahi sai na rama, na rantse da girman Allah sai na rama. Ana wani ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, an ja ka an tafi da kai, ka yi haƙuri. Sai da aka ɗauki lokaci can sai ka ce to ka haƙura. Ina, innama sabru inda sadmatil ula, bugun farko sai ka yi haƙuri. Babanka ya mutu, mamanka ta mutu, ɗanka ya mutu, matarka ta mutu, ka yi asara, wani bala'i ya same ka, ciwo ya same ka, ka je asibiti an gwada ka, an ce alhaji sai haƙuri, ciwon ka zafa ya kama ka, ka ce ba komai, mun yadda da duk abin da Allah ya rubuta mana, Allah ya bani ikon jure wannan ciwo, an gama zancen. Amma ka zo kana ta yanzu saboda Allah mutum yana ta ƙoƙari, na kiyaye bana kaza, wai yanzu a ce kaza ya kama mutum, kai wannan Allah rayuwa wannan me za a yi da ita? Wa kake gayawa? Allah kake gayawa? Allah kake gayawa? A ina wata masifa ta same ka ko asara, an ce ai sadaka, mu muna yin sadaka, an ce a kyautata daidai gwargwado muna kyautata, kuma duk kana yin abin da kake, gashi kuma dai masifar dai ga ta nan tana ta zuwa. Wannan wani irin rayuwa ne? Wallahi baka yi haƙuri ba, kana zargin Allah me yasa ya maka ne. Ka manta abin da Allah ya tara maka da yawa. Ai da Allah ya baka harshen da zaka yi kuka ma akan abin da ya same ka, ai ni'ima ce. Ai wani bala'in zai zo ma kana kabari ne. Ai wani gobara ta kama masa, ta cinye masa dukiya iya ganinka, ya tashi hankalinsa a tashe, ya zo ya ga dukiya tana ci, kuɗi, wuta tana ci, cewa yake wannan wani irin abu ne, wannan wani irin abu ne. To ku ba shi guri zai zagi fa. Wani ma cewa aka yi, wani ma cewa aka yi, cewa yi shi ku Allah me aka masa haka, mai faɗa shi ku Allah me muka masa haka. Kana tuhuman Allah ne? La yusal amma yaf'al, ba a tambayan Allah akan abin da ya aikata. Kai ka isa Allah ya ɗora maka wani abu ka ce me aka yi? Kai, are you in the position ka tambayi Allah saboda me yasa ya maka da? Who are you? Ai baka isa bai. To imani shi yakan sa mutum ya zama mai haƙuri da juriya. Kana son abu ka rasa shi, sai ka ce ba komai, Allah mun gode maka da duk abin da ka mana. Wallahi idan ya zo biyan ka, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah zai yi sakayya masu haƙuri, yana biyan su ko lissafi ba yayi, bunka musu kurin yake ta yi. In Allah ya zo biya, ita biya baya lissafi. Was-sabirina was-sabirat wal khashi'ina wal khashi'at, masu khushu'i cikin maza da mata. Al khushu'u a larabci as-sukun wat tuma'ninatu wat tu'adatu wal waqaru wat tawadu', duk ma'anar khushu'a ne. Nutsuwa, yin abu a hankali, kankan da kai. Ba abin da yake sa mutum ya zama khashi shine jin tsoron Allah. Shine Allah ce ubudullaha ka annaka tara, annabi ya faɗa, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Masu khushu'i cikin maza, masu khushu'i cikin mata. Na gaya muku me ake nufi da khushu'i. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, sai kuma masu ba da sadaka. Sadaka shine al-ihsanu ila nas, kyautata mutane. Ya Allah ka sa mu cikin masu kyautata mutane. Al mutasaddiqin, masu yin sadaka cikin maza an yabe su, suna duba bukatun mutane, mahawijin nas, mahawijin du'afa, su duba masu rauni, Me suke buƙata su ba su. Alladina la kasba lahum wala kasiba, ba su da hanyar nema, ba kuma mai ba su, ba su da abin da za su samu. Sai mutum ya duba shi kuma cikin fudulul amwal, cikin abin da Allah ya masa na arziki, sai ya ɗauka ya ba wani. Kuɗi ne kana da su, sai ka zari wani abu ka ce kai ma wane je ka rage wahala. Riga ce kana da ita mai yawa, wane kai ma je ka saka. Abinci ne kana da shi da yawa, dan uwanka yana da awo, kai kuma yana awo, kai kuma kana da buna, auni yan kwanuka ka bashi. Wannan shine mai sadaka kenan, wanda a cikin abin da yake da shi yana iya haƙuri ya ba wa ɗan uwansa, yana so ɗin amma zai ba wani. Waɗannan Allah ya yabe su, shi yasa Allah ya sa su a wata inuwa ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa in ba ta Allah ba. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu. A cikin su ya ce rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, mutumin da ya ba da sadaka, da ya zo kuma sadakar da ikhlasi ya ɓoye, wanda zai ba da sadakan nan ya ɓoye, baya so a sani. Jama'a, ba a son mutum yana ba da sadaka ya rinka bayyanawa. Masu imani in suna ba da sadakar kunya suke su haɗa ido da kai malam. Kawai zai baka, ya baka, yana baka, baya son ai magana, kawai je ka ya baka. Wani ma zai ta bayarwa ba a san shi yake bayarwa ba. Ya baka sadaka, ya ma abin ihsani, kun zo kun haɗu kana zagin waɗanda ba sa ba da sadaka, kana nufin shi kake nufi, ai gashi yana da shi, alhali baka sani ba aiken da ake maka duk shi yake turo maka. Kawai bai ce maka shi ya baka ba saboda don Allah ya maka ba don kai ba. To bayan Allah na ƙwarai su ne in sun zo bayar da sadaka, hannun dama in ya bayar, na hagun ma bai san an bayar ba. Imani kenan. Wasa'imina wasa'imat, sai masu azumi cikin maza, masu azumi cikin mata. Manzo Allah ya ce man sama ramadana imanan wa hisaba, wanda ya azumin watan ramadana yana mai imani da neman lada, Allah ya fi mai zunubinsa gaba ɗaya. Ya rabbi, ya Allah, ya Allah, Allah ka yafe mana zunubanmu a wannan wata. Ya Allah ka sa mu cikin waɗanda in mun yi wannan azumi za ka yafe mana. Yin azumin kadai, duk wanda ya yi azumin watan Ramadana da imani da neman lada, duk zunubinsa an yafe mai gaba ɗaya. Ya daɗa fada hadisi ya ce wa man qama ramadana imanan wa ihtisaba, wanda yayi sallar tarawih, yayi sallar tahajjud, qama Ramadan yana mai imani, yayi tsayuwa, yayi sallah a cikin Ramadan da imani da neman lada, shi ma an yafe mai zunubansa gabaki ɗaya, ko namiji ko mace, duk wanda ta yi wannan Allah tabaraka ta'ala ya bata, ya bashi. Dan haka wal hafizina furujahum wal hafizat, Allah ya ce masu kiyaye farjojinsu cikin maza, anil harami wal asami illa anil mubaha, waɗanda suke hana farjinsu yin haram cikin maza da cikin mata, sai abin da Allah ya halatta musu. Yace walladina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Allah yana yabon waɗanda suka kame ba sa zina a cikin maza, wanda suka kame ba sa zina a cikin mata, sun yi abun yabo, sun yi abun a mutunta su, a kimanta su. Wazakirin Allah kafiran wazakirat, masu yawan ambatan Allah da yawa a cikin maza, masu yawan ambatan Allah da yawa a cikin mata. Imam Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sabaqal mufarridun, mufarridun sun riga kowa sun yi gaba. Sabai suka ce su waye al mufarridun? Manzo Allah ya ce azzakiruna Allah kaseeran wazakirat, masu yawan ambatan Allah, zikiri da safe, zikiri da yamma, zikiri za a shiga gida, zikiri in za a fita, zikiri in za a kwanta bacci, zikiri in za a shiga banɗaki, zikiri idan an fito, zikiri in za a shiga kasuwa, zikiri in za a hau abun hawa, zikiri in an gama sallah, zikiri ana tafiya, zikiri in za a kwanta. Kullum suna ambatan Allah da yawa. Wanda ya fi ka ambatan Allah, wallahi ya fi ka nisa a wajen Allah, ya ƙure maka gudu, ya fi ka, kuma ba za ka iso shi ba. A'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima, Allah ya tanada musu gafara da kuma lada mai girman gaske. Wannan shine abin da Allah ma ya karanta mana na wannan aya. Muna fatan Allah ya samu cikin waɗannan bayan Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la.